Sirrikan ganyen bagaruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sirrikan ganyen bagaruwa, 'ya'yan da sassaƙenta da ba kowa ya sani ba. A wannan kuma karan mun zo muku da sirrika na ganyen bagaruwa. Wannan channel mai farin jini na al'umma ya yi nazari kan amfanin bagaruwa ga lafiyar ɗan adam. Bagaruwa ta shahara ƙwarai da gaske wajen magungunan wasu matsalolin lafiya da dama. Misali, ana amfani da bagaruwa don magance matsalolin baki, ciki, gyaran jiki da sauransu. A wani bincike da masana suka gudanar kuma mujallar Chinese Journal of Dental Research ta wallafa a shekarar 2012 ya nuna yadda masu bincike suka haɗa bagaruwa cikin wani man goge haƙori don ganin yadda bagaruwa ke tasiri wajen samar da fararen haƙora. Sakamakon binciken da masana suka gudanar kan mutane 60 ya nuna cewa haƙoran mutane da ke amfani da man goge baki mai haɗe da bagaruwa ya fi na mutane da ke amfani da man goge baki na yau da kullum fari da haske. Kafin mu cika ku da zance, yana da kyau mu shiga cikin amfanin bagaruwa da kuma irin sirrikan da yake da shi. Na farko, ana amfani da bagaruwa wajen maganin ƙuna sakamakon yadda muke amfani da wuta yau da kullum, musamman ma matanmu idan har aka samu tsautsayi aka ƙone, to ya za a yi amfani da bagaruwa don samun waraka daga ƙuna, daga yadda za ka samu waraka daga ƙuna. Yadda mutum zai amfani da bagaruwa don samun waraka daga ƙonewa shine ya samu 'ya'yan bagaruwa da suka bushe, sai ya daka 'ya'yan bagaruwa. Idan ya daka, yake zubawa wajen da ya ƙone ɗin. Idan kuma bai samu busassun 'ya'yan bagaruwa ba, duk da haka zai iya amfani da ɗanyen 'ya'yan bagaruwa, ya samu ɗanyen 'ya'yan bagaruwa yake matsawa a kan ƙunar. Sannan amfaninta na biyu, ana amfani da bagaruwa don samun fararen haƙora kamar yadda muka faɗa, masu haske. Muna kyautata zaton da mai sauraron mu cewar ya ga haƙora, kana so haƙoranka su kasance suna da haske, to yadda za ka yi amfani da 'ya'yan bagaruwa don maganin baki, abin da ya kamata a yi shi ne, don samun wannan fa'ida ta bagaruwa, sai ka samu icen bagaruwa kake a saka shi, musamman a ce da ɗaure kake yin asuwaki, da ice kake yin asuwaki, sai ka samu kullum bagaruwa, ka samu icen bagaruwa a taƙaice dai, ka dinga asuwaki da shi, insha Allahu shi ma za ka ga yadda haƙoranka za su canza. Bagaruwa na samar da matsi ga mata, matan da suka amsa sunansu ba sa sake gyaran jikinsu ko suna so su gyara jikinsu don gamsar da mazajensu yayin ibadar aure. Mata za su iya amfani da bagaruwa don matse kansu. Yadda za su yi amfani da shi shine samun 'ya'yan bagaruwa da sassaƙenta, sai su haɗa da rihatul hulbi, su zuba cikin tukunya, su ɗora kan wuta. Bayan sun zuba ruwa daidai misali, idan suka tafasa sai su sauke, sannan su tace su zuba shi a cikin buta su dinga tsarki da shi akai-akai. Idan ana maganar matsi, insha Allahu za a samu sauƙi da yardar Allah.
Wannan kaɗan kenan daga cikin irin sirrikan da bagaruwa ta ƙunsa. Idan ya kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.